Wani majinyaci ya tafi gidan ra'asul jarima saboda neman shakiran zama. Sai ya je shi, sai ya ce wai su ɗaliban Dr. Idris, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Yawa, kuma ka yi amfani da sunanmu, Allah zai yi maganinka. Yawa, kafin Dr. Idris ya rasu ya ja red line a kanka, kuma duniya ta shaida wannan. Saboda haka nahanu bari'una bihi ilal abadil abad, har sai ka dawo akan wannan muguwar akidar da kake kanta. Sadaka ɗaliban Dr. Idris ba su da alaka da zuwa ta'aziyya gidan da aka mutu da diwani. Malaman yau su suna ganin ka ce sunan ɗariƙa ma ɗariƙan Tijjaniya wai neman tsokana ne, haka suke fada. Saboda haka za mu ji menene matsaya akan wannan. Kuma shin wannan raddi da kuke ganin muke yi, wai shin raddin nan asali ya samu akan me ake yin raddi ne kan? Shin wayanda suke ganin cewa suke yada farfaganda akan cewa karatuttukan mu raddi ne, shin matsayin da muke da shi akan wannan karantarwa da muke yi din, shin magabata sun yarda da irin wannan ko ba su yarda da shi ba? Kuma su wanda suke yi su ma an yarda da nasu ko ba yarda da nasu ba? Ina ba ta gane. Sai insha Allah ta'ala wannan shine yau kusan matsayar da za mu yi. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Malam ya ce al-mabhathul awwal, bincike na farko, a shafi na 115 kai tsaye. Fefuffukan da muka tsallake su fefofi ne wanda suke magana akan makhtutat, asalin rubutun da aka samu da wane Imam al-Bukhari da hannunsa. Wannan lada iya na littafin ne aka kawo rubutun da yayi. Malam ya ce awwalan, na farko, al-muradu bil jahamiyya, abin da ake nufi da suna al-jahamiyya, su waye yan aqidan jahamiyawa? Kamar yadda yanzu muke da tijjaniyawa, muke da qadiriyawa, muke da izalawa. To menene asalin wayannan jahamiyawa? Wai waye asalin su ne ka? To shine sai malam ya ce aljahamiyatu, ita aljahamiyya wasfun ne, sifa ne wanda atlaqahu a'immatu salaf ala Jahm bin Safwan wa atba'u. Malamai magabata na ƙwarai suna sake wannan sunan akan masu aƙida da masu fahimta da masu tafarki wanda suke tafiya akan matafiya irin nawa, irin na Jahm bin Safwan da shi da magoya bayansa da masu aƙida irin nashi, sama da shekara 1200 da wani abu da ya gabata, amma har yanzu akwai masu aƙida. Za mu karanta ku ji waye malaminsa da waye ne, kuma ta ina ya samu asali. Wa man qala bi qawlihi, da wa'anda suka ɗauki magana irin nashi da fahimta irin nashi. Wa atlaquhu aidan ala man nafa as-sifat, ana sakewa akan duk wanda ya kora siffa wa Allah cikin abin da ya siffanta kansa da shi, kana ya ce masa bajahami ne. Saboda haka shi yasa ƴan ɗariƙan Kadiriya jahamiyawa ne, ƴan ɗariƙan Tijjaniya jahamiyawa ne, dan su ba su yarda Allah na da hannu ba, sai dai su ce ikon Allah. Ina fata an gane. Yace wa nisbatuhu ila Jaham li'annahu huwa alladhi wada'a dinul jahamiyya. Jingina wannan sunan zuwa ga Jaham bin Safwan saboda shine wanda ya kirkiro addinin jahamiyawan, addini na kore mene? Siffofin da Allah ya siffanta kansa da shi, sunayen da Allah ya ambata wa kansa su. Kama qala Imam Ahmad rahimahullah an Jaham, kamar yadda Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a na asalin, da yake faɗa yake cewa fa adalla, ya ce babu shakka shi fa Jaham bin Safwan ya batar bi kalamihi, da maganganunsa, basharan kathiran, mutane da yawa. Wa tabi'ahu ala qawlihi rijal min ashabi Abi Hanifa wa ashabi Amr bin Ubayd bil Basra. Yace an samu mutane da yawa cikin ɗalibai nawa na Imam Abu Hanifa sun bi wannan muguwar aqida. Saraka babu mamaki ba ne in ka ji wani urbebbe, wani majinyaci ya tafi gidan ra'asul jarima saboda neman shakiran zama.
Sai ya je shi sai ya ce wai su ɗaliban Dr. Idris. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Yawa, kuma ka yi amfani da sunanmu, Allah zai yi maganinka. Yawa, kafin Dr. Idris ya rasu ya ja red line a kanka, kuma duniya ta shaida wannan. Saboda haka nahanu bari'una bihi ilal abadil abad, har sai ka dawo akan wannan muguwar akidar da kake kanta. Sadaka ɗaliban Dr. Idris, ɗaliban Dr. Idris ba su da alaka da zuwa ta'aziyya gidan da aka mutu da diwani, ba su da alaka da wannan. Yawa, wani rubebbe majinyaci dan ya je, to shi ta shafa wannan. Yawa, Allah ya sa ma yayi wankan magani ranan. Shine matsalar. Ai ka san matsalar shine, duk lokacin da aka ce maka kana tare da majinyaci ba sai a hankali malam. In gari ya waye bai yi wankan magani ba, to komi zai iya faruwa, komi na iya faruwa malam. Saboda haka ɗaliban Dr. Idris a jihar Bauchi da duniya gaba ɗaya, hum bari'una bi, mun barranta da shi da aikinsa. Kuma ba mun tsane shi ba ne saboda halittarsa ko saboda menene, a'a, halinsa da aƙidarsa da kwaɗayinsa ita ta sa dama tun malam na raye ja red line a kansa. Yawa, tunda ya ja red line a kansa shikenan, ya je can ya karata. Mu kuma mun ja layi a kansa ne saboda mene? Muguwar aƙidar da ya ɗauko. Yawa, muguwar aƙidarsa. In ya gyara halinsa ya dawo kan manhajin Ahlus sunna na gaskiya, shikenan, ba ruwanmu da shi. Ai ba lalle sai mun yi mu'amala da kai ba, amma kuma mene? Amma ana tare. Amma da wannan muguwar aƙidar, abadan, wallahi har abada tsakanin mu da kai. Saboda haka kun tarere majinyaci, kun ba wa majinyaci mai kujera ya zauna, kuma kun fi kowa sanin marar lafiya ne, kun fi kowa sanin wannan. Yawa, to marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya, shafakallahu, Allah ya ƙara lafiya. Saboda haka wannan shine ashabu Abu Hanifa. Zaka yi mamaki, malami kaman Imamu Abu Hanifa ce wani daga cikin ɗalibansa ya koma mene? Ya koma bin Jaham bin Safwan. Zamu karanta mai Jaham bin Safwan kaji, babu mamaki ba ne. Saboda haka karka ji mamaki da aka ce ga wani ɗalibi daga cikin ɗaliban dakta Allah ya jarabce shi ya koma wani hanya na daban, babu mamaki ba ne, babu mamaki ba ne. A'a malam, kai ka isa ka ce kana karantar da ɗalibai dole kowa sai ya fahimci abin da kake karantarwa? Ba kai. A'a, ku tambaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a majalisinsa, a wajen da yake karantarwa, a wajen fa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake zama, yake sallah a masallacin Annabi, amma har ya mutu bai gane abun ba, a munafiki ya mutu. Kaji ɗaya? Zulkhuwaisira, shugaban yanwa Khawarij, wanda ya ce i'dil ya Rasulullah, kar baka ce jahili ne, a'a, ɗalibi ne da ke zama gaban Annabi ya ɗauki karatu, amma har Annabi ya rasu bai gane karatun ba. A'a, kai malam ka isa ka ce duk ɗaliban da kake karanta da su kowa sai ya gane? Ai ba zai yiwu ba. Kai, akwai wanda ma sai ka rasu da yana fahimta, daga ran da ka rasu ya daina ganewa, sai ya koma ruwa. To a cikin ɗalibai wanda suke zuwa ɗaukan karatu daga ƙauyuka da wanda suke gefe-gefe, cikin ɗaliban da suka karantarwan Annabi ya kai musu suka musulunta, bayan rasu Annabi sun yi da ko ba su yi ba? Su waye wa'anda Abubakar ya yaƙa ne ka? Ba su ba ne? To saboda haka ba faɗuwa ba ne, ba faɗuwa ba ne ba. Kun fahimci karatu ko ba ku gane ba? Yawa, saboda haka karka matsa kanka dan kana karanta da ɗalibai wai dole kowane ɗalibi sai ya gane karatun daga A har Z. A'a, ai ba zai yi ba ai malam. A'a, to mutum Zulkhuwaisira ya zauna gaban Annabi ya ɗauki karatun, kuma har Annabi ya rasu bai gane karatu ba, kai kai saka gane da kowa? Naka karantarwa ne. Sadaka in kaga majinyata, an samu majinyata daga cikin ku, sai kai ta addu'a, shafakumullah, afakumullah. Yawa, in kana da gudumawa ne sai ka taimaka da mene? Da gudumawan magani. Eh, sai ka sa kai musu magani, sa ka dinga bashi wanka sau biyu a rana. A yema da to majinyata ne, to ana magana da masu hankali, ka shigo da mahaukata, sai a hankali malam. Shine.
Allah ya sa mu gani. Abu Hanifa daga cikin yaransa, ɗalibansa, an samu waɗanda suka bi Jahm bin Safwan. Amr ibn Ubayd tabi'i ne, mutum ne wanda yake mai ilimin gaske, amma daga cikin an samu waɗanda suka mene? Suka bi Jahan bin Safwan. Wa wada'a dinul Jahamiyya, shi Jahan bin Safwan shi ya ajiye addinin Jahamiyawa. Saboda haka wa ulama'us sunna ka Ibn Mubarak wa Ahmad wa Ishaq wal Bukhari yusammawna nufatu sifat min jami'i tawa'if jahamiyya. Su Imam al-Bukhari, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna gangariya, da Ishaq bin Rahuya, dukkaninsu duk wani wanda suka samu yana tunkuɗa siffan Allah, to sukan kira shi da suna bajahami. Ina fata an gane sunan sawa dan jahamiya. Sadaka 'yan Qadiriyya, 'yan Tijjaniya duk jahamawa ne, karka wahalar da kanka. Kakansu shine waye? Jaham bin Safwan. To wannan maganan ya kamata mu san wane ne Jaham bin Safwan ɗin nan kuma.